Sanda ko mafol haka sukan ɗaura jan ƙyalle a bindiga, musamman lokacin da za su fita operation ko wani abu makamancin.
Na'am.
Ma iya cewa ya samo asali ne dangane da abin da Abu Dujana yake yi?
Ba lalle ba ne, ba lalle ba ne. Yana cewa jami'an tsaro sukan ɗaura jan kyalle in za su fita yaƙi ko za a fita kara kaina da aiki. Wannan ya samo asali ne? Wallahi ba zan ce maka lalle haka ba ne yana da asali. Illa iyaka kawai ka ɗauka dama duk wanda ke da jan kyalle, ai ka san kurfo ko? Ka san discipline officer, yawanci sukan sa da alamar mai jan aiki za mu je mu. Shi ne kawai abin fahimta. Ba lallai ba ne sun karanta tarihin Abu Dujana, kuma in sun ma karanta da wahala ai su kimanta saboda asalin shi musulmi ne. A Khalid ibn al-Walid an taɓa samun soja irin shi, amma ana fito da labarin shi a gaya musulmi misali, ana karantar da shi a Sandhurst, wannan Sandhurst makarantar koyon aikin soja da ke Ingila da ake ji da shi a duniya. A ce ai Sandhurst ya kare, kana ji ana maganar misali, ko nan NDA ana maganar su saboda ai musulunci ne, shi ne kawai. Kuma an gafalar da mu. Da haka su ba sun yi ko don san wannan tarihin ba ne, kawai dai alama ce cewa za a yi aiki, za a yi abin da ya kama da haka. Ina fatan gane ko? Ina tambaya ta gaba. Akwai su rubutattu ko do amsa su? To, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace malam, ina ma fatan alheri.
Jazakumullah khaira.
Yake tambaya akan cewa malam, nakan ga wasu idan an yi huɗuba ta farko, wasu sukan ɗaga hannu su yi addu'a, wasu kuma ba sa yi. Menene hukuncin, ya abin yake?
Ita addu'a lokacin da ake hutuba, wato Allah ya ɓoye abu biyar cikin abu biyar. Biyar cikin biyar Allah ya ɓoye Lailatul Qadr a cikin wani dare na Ramadan. Ɗaya kenan. Allah ya ɓoye fishi cikin sabo. Don karkare na sabo, kila fishin Allah na wurin. Biyu kenan. Allah ya ɓoye yarda cikin ɗa'a. Don karkare na to sadakan kwandala mai za ta yi. Wannan da kare na sai ta ja maka aljanna. Eh, dan ne raka biyu. Allah kan ɓoye yarda cikin ɗa'a. Uku kenan? Ko huɗu ke ban sani ba. Kuma Allah ya ɓoye ƙimar mutane cikin mu'amala. Karkare na wani dan ya sa tsumma. Baka sani ba in zai ce Allah kai ruwa, sai Allah ya ruwa saboda girmama shi. So mutane ka ƙyale su, baka san wace ajiya Allah ya ba. Karkare na wani. Hudu kenan? To sai tambaya kuma Allah ya ɓoye ranar amsa, ya ɓoye ranar amsa addu'a, ya ɓoye lokacin amsa addu'a ranar Juma'a. Shine mahallin shaɗin. To wani lokaci ne? Lokacin nan malamai sun yi kara kaina wani lokaci, yani Ibn Hajar sai da ya bibiyi wuri ruwaya wajen 40. Amma suka ce magana mafi kyau lokacin amsa addu'an nan abu biyu suka faɗa. Lokacin hawan liman mimbari, kaga mun zo kusa da tambayar ka kenan. Wasu suka ce a bayan sallar la'asar kafin faɗuwar rana. To mu ɗauki mimbarin ne. Liman na hawa mimbari, mala'iku a ci aka yi rufe takardu suke ma gaba da sauran huɗu ba a lokacin. Da haka aka hana mutum ya dinga tsallake-tsallake ya ce sai ya je gaba. To a daidai wannan lokacin hawa mimbari za ka yi addu'a lokacin? Eh, bisa la'akari da cewa ana amsa addu'a lokacin. To amma yayi khutuba ta farko, zai yi ta biyu, a tabin wasu ke addu'a. To suna la'akari da wannan mala'akartar da aka ambata ne, cewa ana sa rai hadha alwaqt min al-awqat allati yurja fihi an addu'a an yustajab. Amma ba wai ko wani hadisi ne kai tsaye ce kai addu'a a lokacin ba, saboda fata ne mai faɗi na cewa lokacin ana amsa addu'a. To kuma idan ya dace shikenan. Kuma kamar da na gaya maka, abu biyar an ɓoye cikin biyar, daga ciki an ɓoye lokacin amsa addu'a ranar Juma'a. Wasu suka ce a in dai Juma'a ta kama, to tun daga bayan sallah asubahi kai ta fafuta, kai ta roƙon Allah kawai.
Saboda tayu abin ya dace da buƙatar da kake so. Allah ya sa kafin can ne. Khalas, akwai tambayar kuma?
Ta ƙarshe.
Na'am.
Wannan yake cewa Allah ya ba da lafiya.
Amin.
Yake cewa malam, a gida ina iya yin sallah a tsaye saboda yalwan guri. Ya ce amma idan na shigo sahu ba zai yiwu na iya yi ba saboda lalurar da take kafata. Zan iya yi a zaune a cikin sahu?
To ai mai lahalari ya ce sallah ana yin ta ne a yanayi huɗu. Mai lahalari ne ko mai risala? Mai lahalari ne cikin abin da ke ɗaya. Ana yin sallah a yanayi huɗu. Akwai tsayuwa bi ghairi istinadin, da tsayuwa bistinadin, da zama bi ghairi istinad, da kuma zama bistinad. Tsayuwa ba sai ka jingina ba, kana da ƙarfin riƙe jikinka. Akwai kuma tsayuwa dole sai ka jingina don ba ka da lafiya ko ba za ka iya ba. Sai kuma zama kar ka jingina don kana da ƙarfi ka zauna. Sai kuma zama dole sai ka jingina. Sai yake cewa duk wanda ya samu kanshi zai iya ɗayan wannan ya yi sallah saɓanin yanayin sallah ta ɓaci. Kun gane? Misali za ka iya tsayuwa sai ka ce za ka jingina. Wasa kake kiran da sallah? Allah ya sani ba za ka iya ba sai ka ce bari ka dage. Ya ce sallah ta ɓaci. Saboda Allah da ya ce ka tsaya shi ya baka rangwame yanzu kuma sauƙi yake nufi da kai. To haka lokacin zama kenan abin da muke cewa a irin wannan yanayi shi a gida zai iya tsayuwa, amma in ya zo masallaci ya ce saboda cunkoso da ake samu shine dalilinsa, shi yasa baya iya sallah a tsaye kyamkyam yanda ya kamata. To in haka ne misali sai ka koma sahun da za ka iya tsaya. Idan masallacin na da tsarin ya sahun farko duka duka da wuce mutum kaza. Ai kun ga abin da faru lokacin corona, sai ga ana ta wai bubuɗe kafa misali. Allah kada kawo mana irin wannan lokacin. To in ka zo masallaci kana da uzuri, kana gudun mai, in ka ce larura a kafarka, to larurar ina take amma ka iya tsayawa a gidanka. Inda ta shafi tsayuwa ne. In kuma larurar ta shafi a ba kafar ba ta son mutane su taɓa ne, don sai a kasa gane me kake da larurar. In dai larurar tsayuwa ce, to ai a gidanka ka tsaya ko? Kuma a nan a masallaci ka tsaya, me matsala a ciki? Sai dai in kana nufin a'a in na tsaya ne dole kafar za ta, in ta gogo da kafar wani shine matsala ta, kuma masallaci to in dai haka ne to sai ka koma gefe kenan, kuma kai hasarar sahun gaba kenan. Mun gane ko kun gane ba? To in kana da wannan uzuri gaskiya kana da ciwo ko kuma ciwon da ma ana tsoro kada mutane su kamu da shi, sai ka koma gefe. Ai akwai ciwo contagious a iya haɗuwa misali, suka ce sai mutum ya koma gefe. Allah ka ba mu lafiya gaba ɗaya. Amma in dan ta maganar ainihin ko larurar kafa ne da sauransu, to kamar da na faɗa a gida ai wannan kafar kake takawa. Allah ya samu dace.
Wajen sarrafa kafar wajen ruku'u da sujada ba za ta sarrafu gaba ɗaya ba, sai ta ɗauki faɗin guri mai faɗi. To shi ne
Eh to misali kamar Allah ya kiyaye, zaka iske kokon gwiwa ɗin ba ta iya tankwarwa, amma a gidan shi a kayarwar lokaci, a masallaci kuma in zai haka zai iya bankare wani. Kila shi ne abin da kake nufi. Allah ka ba mu lafiya gaba ɗaya. To ai za ka yi fattakullah mastata'tu, kai daidai iyawarka, kai daidai iyawa, kuma mutane su fahimci kana da uzuri. Saboda in ka shigo masallacin dai ko baka samu sahun gaba, sahu na biyu mutane ne, sahu na uku, to duk yanda kai in wani bai fahimce ka ba sai ga ya harzuka ya hasala, me saka ke haka. Amma duk wanda ya kalli kana da uzuri, ai uzuri hanji ne, yana cikin kowa kuma zai iya zuwa lokacin da Allah ya tsara. Ka bauta ma Allah daidai iyawarka, baka da matsala. Fattaqullaha mastata'tum. Salon akhar, akwai ta tambayar? To shikenan. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa تولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، وقنا شر ما يا رب العالمين. اللهم نسألك إيمانا صادقا ولسانا ذاكرا يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.